Danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta haka ne da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za su rinƙa samun ku a kan kari. Atiku Abubakar kenan, ɗan takarar shugabancin ƙasa, wanda dai ake ta harƙalloli da yawa. A cikin kwanan nan ya cire wata sanarwa a fafutukansa na neman wato ƙuri'u, inda yake bayanin litan mai zai zama tamkar kyauta 'yan Najeriya suke sha. Atiku Abubakar ɗin ya yi bayani ne ya manema labarai ne yayin da yake fafutukan neman kujeransa na wato takarar da yake kai na son buƙatuwa ga kujerar nan ta shugabancin ƙasa. Wannan maganan dai da ya yi, to ga ta dai kuma ga yadda take, duba da cewar in aka duba ya lokacin da suke mulki tsakaninsa da wato Obasanjo, ko da wancan lokacin da an samu sassauci na yanayin rayuwa. To wannan ɗin zai zama siyasa ne ko kuma gaskiya ne? To wannan da ya rage wa ɗan Najeriya yanke wannan hukuncin bisa bayanin da shi Atiku Abubakar ɗin ya yi a bisa wato yanayin tsadan man fetur da ake fama da shi da sauran abubuwa na masarufi, kayan masarufi na rayuwa. Amma kai tsaye dai yanzu abin da ya fara bayani a kai tukunna kafin ya kai ga wancan ƙarfafa wancan maganganu, ya fi ƙarfafa maganar man fetur, wadda shine ludayinsa yake kan dawa a kusan kowane lokaci, yakan tashi tashi kuma na samarin zabi. Duk da cewar kayan masarufin ma yakan ɗauki hankali kuma ya ɗaga hankalin duk wani magidanci, kai har ma dai goro wadda bai ma sanya tukunya take ba, yana ji a jikinsa a yanayin yadda gudanar mulkin nan yake tafiya. To Atikun da ya bayani kai da yake cewa litan man fetur a ƙasar nan sai ya zama tamkar kyauta 'yan Najeriya suke sha. Duk da cewar wato shugaban da yake kai a yanzu ma akwai lokacin da ya cire ₦50 ya ce idan ɗan Najeriya ya sayi litan man fetur akan kimanin kuɗi ₦50 an cuce shi. To wannan dai abin da suke faɗa kenan, ba mu san menene ba.